So a gurguje, ga wani sabon airdrop a nan da aka fara task ɗin shi, wanda kowane rana mutum zai shiga yayi claiming kamar yadda muke wasu airdrop ko wasu masu kama da mining dai haka. Wasu ba mining ba ne, just daily check in ne. So shi wannan airdrop ɗin kuma tsarinsa, za a yi claiming kullum, za a shiga a yi claiming point. Wannan point ɗin da za a bayar shi za a yi converting a ba da airdrop ɗin shi. Akwai irinsu da dama da aka yi sun ba da manyan kuɗaɗe. So rashin sani ne. Kada ku ji kamar ina faɗa ya kasance ina sane da shi ban faɗa ba. Kuma na sani, wani uzuri ya ɗauke ni na manta ban kawo mana shi ba. Wasu kuma sun yi. To kamar yadda na faɗa, a yanzu lokaci ne da za ku ga ina updating abubuwa da dama. Don haka idan har mutum da gaske yake, to kawai kada ya tsaya wasa. Idan mun wuce bana tunanin za mu sake dawowa, sai dai mutum ya je YouTube channel ɗina ya duba sauran abubuwan da muka yi a baya. Idan WhatsApp ne mutum ya duba. Sannan kuma dama za mu koma Telegram. So sunan airdrop ɗin gashi nan. Sunan airdrop ɗin gashi nan QNA3, QNA3. So sunan airdrop ɗin kenan. To abun da za mu duba ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je wajen yin airdrop ɗin. Abun da ake buƙata gashi nan. Kun ga dai very fresh and new project backed by Binance Lab. Mun san Binance Exchange ai. So Binance suna backing ɗin wannan project ɗin. So saboda haka a yi ƙoƙari, ba mu san abun da Allah zai yi ba. Kuma tabbas muna da yaƙinin cewa zai ba da alkhairi sosai, zai ba da kuɗi. Tabbas haka kuma task yana da ɗan wahala wani lokaci. Za mu ga yau ayi wannan, gobe ayi wannan, ba a ga result ba. Duka lokacinsu yana zuwa kuma muna gani a hankali. Wasu sai sun fara task ɗin sai su daina. So saboda haka kamar da na faɗa, ina amfani da ina magana ne ga waɗanda ba za wanda dai ba they are not weak, wanda za su yi aiki tuƙuru. So abin da za a yi shine ku tabbatar da cewa yawanci mafi yawan airdrop, legit airdrop, legit airdrop dole akwai buƙatar gas fee ko na Ethereum ko na BNB ko na Polygon ko na Optimism, Ethereum da dai sauransu. To in dai ya kasance ana buƙatar gas fee, tabbas za a ba da wannan airdrop ɗin. So ku tabbatar kuna da gas fee na BNB, BNB wanda darajan shi aƙalla zai kai $1 ko $1.50 haka misali. So da zaran kun shiga yanzu kai tsaye za mu ɗauki ko za mu copy link. Yauwa, so kun ga yanzu mun copy link. Kun ga sai mu ku kalla step by step. To yawanci idan mutum zai airdrop a cikin ayi amfani da Mises browser ko Kiwi Browser ko Firefox. Inda dai mutum zai adding extension mafi yawa, saboda idan za a airdrop an fi amfani da extension wallet domin ta cikin application ba zai yiwu ba. Yanzu idan muka shiga kai tsaye ta cikin MetaMask ba zai yi ba, amma ta extension zai fi. Wanda ma idan mutum ya samu ilimi ta extension ɗin to zai fi fahimtan nan gaba in aka ce za a abu ta extension ba ya tsaya tambaya ba. Already wallet kuma dama kun san yadda za ku yi, za ku sarrafa shi. So da zaran kun shiga ciki sai ku, kun ga yanzu misali kuna shiga cikin wannan, cikin Mises browser yanzu gashi. Bari in fita gaba ɗaya. So kun ga yanzu ga cikin Mises browser yanda yake, ko ba haka ba? So nan wajen zan danna inda wallet ɗin da na yi adding extension ɗinsu. Duk wallet ɗin da kuka yi adding extension nan za ku danna, gashi nan inda nake nunawa da arrow nan. Sai ku taɓa wajen. Za ku ga wallet ɗinku, duk wani wallet da kuka yi adding extension ɗin shi za ku gan shi a nan. An gane? Yauwa, a nan za ku gan su. Idan kuma ba ku gani a wajen ba ma, Za ku dawo nan ƙasa ku dudduba wajen more ɗin nan, za ku danna, duk za ku gansu. Wani lokaci za ku ga kun yi adding wallet extension, kun yi adding extension na wallet, sai ku ga ya sauka. Wani lokaci in yayi ku neme shi a nan ku rasa. To idan ya sauka sai kun sake adding ɗin shi, tunda dai kun san passphrase ɗinku, kun gane? Yauwa, amma dai ni wanda na yi adding ɗinsu gaskiya na Fuel wallet ɗin shi yake sauka. Sauran kuma dukansu tunda na yi adding ɗinsu sun yi wata da watanni suna a yanda suke. So kai tsaye yanzu abun da za mu yi, kun ga yanzu ga wurin browser a nan, ko ba haka ba? Ba kamar cikin Trust Wallet ko MetaMask ba a nuna muku wajen browser a ƙasa ba, a'a, nan wajen kawai. To already muƙaddara mun copy link dama ko? So kai tsaye za mu yi pasting link ɗin. Yauwa, to ba gashi mun yi pasting link ba, sai mu danna. Yauwa. So mun danna, yana buɗe mana. Yauwa, to kun ga yanzu ya buɗe mana. Alright, so kun ga kuma dama na nuna muku cewa ina da wannan connect your wallet and receive 20 credit instantly. Kun gani? To already dama na nuna muku ga MetaMask ina a nan ba. Ga extension na MetaMask na shiga. Dama na ce ya kasance kuna da aƙalla dala 1 ko 2 domin gas fee na, dole ne kun tanadi BNB. Sai kun tanadi BNB wanda dai zai kai aƙalla dala 1 ko 1.5 haka, kafin mutum ya zama ya yi qualifying samun wannan airdrop ɗin. Wato kun gani? Kun ga ina da 1.7 B wannan BNB ba. Kun ga ga BNB da nake da shi 0.005 is equal to 1.7 USDT. So sai mu koma wajen link, sai mu danna nan wajen. Ga nan inda na yi searching abubuwa. Yauwa, to sai mu dawo ƙasa. Yauwa, ga link ɗinmu a nan. Sai mu danna kan link ɗin. Yauwa, to me abun da za mu jira yanzu? Sai mu koma next nan wajen ba, za mu dawo. Yauwa, register ba, sign up with Google. Okay, yes. So za mu yi sign up with Google ne tukunna kafin mu yi connecting. Sai mu yi sama, gashi nan kun ga nan inda aka nuna sign in. Sai mu danna wajen. Kun ga an nuna mana either wallet or email with continue, mu danna kan email, continue with email. Yauwa. So kun ga za mu saka email ɗin, za mu saka email a yanzu. Zan tsai da bidiyon in saka email da password saboda kada ya ɓata mana lokaci. Alright, yauwa, to kun ga yanzu mun saka email. Ku yi amfani da email, kada ku ce za ku yi amfani da Google. To yanzu za mu danna continue. Wataƙila za su tura mana OTP ta email. So mene wanda ba daidai ba? In sake. Okay, sorry. Instead of sign up ne ba, sign up da na shiga ni ne mistake ɗin. Ba sign in ba, ba sign in zan shiga ba saboda ai ban buɗe account ba. Gaskiyansu ne sign up ne zan shiga. Kun gani nan, nan wajen sign up zan shiga. Yauwa, to daga can idan kuka shiga wajen, kun ga yanzu sign up. Kada ku manta yanzu misali. Mun sake komawa baya. Yauwa, ba gashi ya sake dawo da mu ba. Bari ya gama buɗe network. Yauwa.
Yauwa, to sai ku dawo nan wajen sign in. Idan kuka danna sign in, sai ku using the email, continue with email. So okay, alright. So you can scroll down here, sign up, click on sign up. Yauwa. Then input your email and password. So bari mu saka email. Alright, let us continue. Just let me click on continue. Alright, so I have already created the account. So let me click accept, authorize app. Okay, yes. So I have already opened the account. Yauwa, so kun ga yanzu na buɗe account ɗin. Yauwa, so kun ga yanzu na buɗe account. The account is already created. So yanzu zan danna connect wallet. So let me, alright, connect wallet ba. Okay, yes. Let me use MetaMask because BNB na yana cikin MetaMask. So let me connect use. Make sure you have BNB worth of 1.5 USDT. Okay, yes. So let me select the account. So you must select the account that have the BNB. So you see, as you can see here, za mu danna next. Let me connect again, sign in. So you see, okay, all right, that's good. All right. That's nice. I don't sure that the account is already connected. I don't sure that the account is connected. Let me check again. All right, I got network. Yes, okay. Let me continue. Okay, kuma yanzu an nuna min sign here. Sun nuna min sign. Let us see the result.
Let me sign again. Hope the account is, what happened? I don't know what is happening. Yauwa to kun ga wataƙila yanzu zai yi. Tun ɗazu sai fama nake. Gashi da har yanzu abun da yake ta nuna mana. Yanzu zuwa yanzu yana loading. Yauwa, so kun ga yanzu yayi connecting. Kun gani? Yana ta processing. Gaskiya ya ɗan wannan ɗinmu. Sai yanzu ya bamu dama. Kun ga yanzu ya nuna mana check in to earn credit. So yanzu dai mun yi connecting. Gaskiya ɗazun sai da na fita gaba ɗaya, na fita daga cikin Mises browser, na fita na sake shiga, na sake danna kan link ɗin, na sake danna wajen connecting. So yanzu na shiga. So yanzu za mu danna kan check in to earn credit. Wato kun gani? Kun ga wanda za mu claiming yau. Kun ga ga day 1 za a bamu guda 10, day 2 za a bamu guda 12, day 3 za a bamu 14, day 16, okay, day 4 they will give us 16, day 5 they will give us 18 point, and day 6 and 7. So the total number will get 72 point in a week. An gane? So yanzu za mu danna kan claim. A'a. Okay, yes, okay. So let me click to check in. Okay. Na danna kan click to check in. Za mu claiming na yau. So kun ga dole sai, shi yasa dole sai da gas fee ba zai yiwu ba, saboda idan babu gas fee ba zai yiwu ba. Dole charges ɗin da za su ɗauka. Kun ga hakan ya tabbatar mana cewa za a samu alkhairi. Yauwa, so kun ga ga estimated abun da za su ɗauka. So da yake ana yawan transaction da kuma wannan, za ku ga gas fee ɗin yana yawan canzawa da abun da za a ɗauka. Za ku ga suna yawan caccanzawa point ɗin. An gane? So kun ga maximum abun da za su ɗauka kwata-kwata gashi nan. Ga gas kuma a nan. To kun ga abun da za su ɗauka kenan. Shi yasa dole sai ya kai at least $1 da wani abu. Kada ya gaza $1 dai. Sannan za mu danna confirm. Gaskiya ku yi ƙoƙari ku yi wannan. So kun ga yana loading.
Ga wasu nan. Ok, yauwa, so mun riga da mun claiming. Ya kamar wancan bai yi ba. Ita ma mun danna confirm. Let me try this again. Okay, confirm. 1994. So kun ga yanzu yayi claiming, ɗazu bai yi ba. Kun gani ba? Kun ga idan yayi claiming ga abun da zai nuna. So yanzu claim credit zan danna. Aha, yanzu right now I will claim on credit. Let me claim credit. So yanzu, aha, so you see, as you can see. Kun gani ba? Kun gani ba? I got 10 point for today. So tomorrow I will get another, I think 12, yes. So haka za a yi ta yi har zuwa lokacin da za a kammala wannan task ɗin a yi launching. Don haka a yi ƙoƙari, ba zai wuce nan da wasu kwanaki ba a yi launching. Ɗan wannan point ɗin da mutum ya tara sai ga an zo an samu airdrop ɗin da zai kai aƙalla mutum ya samu $200 ko $300. Hakan mai yiwuwa ne. Kuma ina mai tabbatar muku wannan point ɗin da za a tara mutum zai iya samun sama da $150 ko 200 in sha Allah. So ga nan inda aka nuna claim all, to mene in akwai wani abu bari in danna dai. Wataƙila ba za a rasa wani abu ba. Ni dai na ga claim all kuma na danna. Za mu jira mu ga mene. To shi wannan mene na zo na shiga? Ya nuna min claim all dai. Ina shiga. Yauwa, to kun ga da na danna claim all na ƙara samun wani. Kun ga nan da 30 ne, da 20 ne nan wajen. Da 20 ne amma kun ga yanzu ya koma 30. Kun ga na ƙara samun wani point ɗin. So saboda haka ga abun da na samu 30 credit. So kuma in ya nuna muku claim all a waje a nan wajen, sai ku sake danna kuyi confirming. Wannan shine wallet address ɗina na MetaMask. Sannan kuma ga wannan wallet ɗinsu da custodian wallet address will be generated within a certain period of time after your first question. So wannan dai shine credit ɗinmu na yau, sai kuma na gobe idan Allah ya kai mu. To haka za ku dinga yi kullum ku shiga. Ko da ya fita, in kuka yi login kuka yi komai, za ku ga point ɗinku ya sake dawowa da duk wani abun da kuka yi. To sai kuma nan wajen kun ga nan in kuka danna my credits sai ku danna wajen za ku checking, za ku duba credit ɗinku. Sannan kuma my network idan kuka invite mutane. An gane? Yauwa. Sai kuma nan wajen mu danna mu ga mene a wajen. Wataƙila white paper suna wajen, yauwa. Na san dai ba zai wuce white paper ba ne a wajen.
Yauwa, to kuma sai nan wajen bara mu duba. Ok, wajen da muka yi connecting wallet ɗinmu ne. Shi kenan. Za mu iya danna nan wajen mu duba mene shi kuma. Ok, na gane. Idan za ku danna wajen, idan za ku duba point ɗinku, nan wajen za ku danna. Nan wajen. Gashi kamar takalmi, sai ku danna kan my credit. Wato kun gani? Za ku ga point ɗinku. Idan kuma za ku duba akwai wasu tags don na ga kamar idan kuma za ku yi back a nan, kun ga nan wajen, sai ku danna wajen. Kun gani? Kun sake danna back. Kun yi back kenan. Idan za ku duba wajen point ɗinku, sai ku sake danna nan wajen, sai ku dawo wajen my credit, sai ku danna. Kun gani ba? Idan za ku yi back, gashi nan. Sai ku danna nan wajen. Kun gani? Kun yi back. To ba ruwan ku da wannan abubuwan. Amma nan wajen na ga kamar voting ake yi. Vote for your favorite question. Yana zai expire in 2 days. The supporters of the top three question will share the credit pool. Ok. Za ku yi voting, sai ku zaɓi duka waɗanda the supporters of the top three question will be share. Ina ga duk waɗanda idan za ku yi voting ne, an gane? So duk wanda ya yi winning, to cikin waɗannan mutanen da suka yi voting ɗin za a raba musu wannan point ɗin da wannan point ɗin. Kun ga, ga wannan na farko, ga na biyu, ga na uku. To sai ku duba, ina ga duk wani wanda ya fi yawa shi zai yi winning. Duk wani wanda ya yi yawa shi zai fi winning. Ina ga duk wanda voters ɗin da vote, number of vote ɗin da suka fi yawa, number of vote da suka fi yawa, ina ga su za su yi winning. To sai ku zaɓi wanda kuke so, sai ku danna nan wajen vote, gashi nan. Gashi ga voting rules ɗin. Su ne task ɗin da za ku yi. An gane? A wajen trending event. Idan akwai wasu event ɗin da za a kawo ko za aka kawo da za a kawo nan gaba, in sha Allah dai in na duba na gani zan ce a shiga ayi kaza, ayi kaza. Kuma za ku iya bibiya, za ku iya duba ku gani. An gane? Yauwa, to yanzu mu dawo kan abun da ya kawo mu, vote to earn. So kun ga yanzu zai expire a kwana 2 da za su zo gobe, yau zuwa gobe ko jibi dai za a gama wannan voting ɗin. To ku yi ƙoƙari ku yi. Kun ga idan har wanda kuka zaɓa ya yi winning, idan yanzu kun ga wannan credit point ɗin miliyan 2 ne, 2 million credit ne. So kun ga idan kuka yi winning, wanda kuka zaɓa ya yi winning, za a raba muku wannan point ɗin, wataƙila a samu 50 50 ko ɗari ɗari. To ga adadin mutanen da suka yi vote, ga vote ɗin mutum 200,000. Kun gani? Idan ban ɓata lissafin ba, mutum 285,734 suka yi voting wannan. Kun ga wannan shi a 2 million. To wannan kuma mutum 139,400. Haka kuma wannan kuma 79,500 da wani abu. So ina ga wannan shi zai yi winning. Kamar dai haka za a yi vote. Wato ni dai na zaɓi, na yi voting wannan. Na yi voting na farko. Idan saboda sabon abu ne. Wato kun ga a voting ɗin ma dole za a ɗauki gas fee. Duk wani abun da mutum zai sai an ɗauki kuɗi. Sai an ɗauki gas fee. So ina ga kamar dala 1 ma At least dai a kai $2 gaskiya. A kai $2 abun da za ku tura. Don duk sanda za ku yi wani abu, ina ga sai an ɗauki BNB. Allah dai ya bamu sa'a. To kun ga yana sake loading. Hakan ya nuna this is very, very legit airdrop. What is Celebrity AI and why is too popular? Voting rule. Bayan mu shiga mu duba. The ranking question are the top 10 most popular question from last week. You can vote for all question you like. You can vote multiple times for a single question. Each vote costs 5 credit from your external wallet. The voting deadline is fixed weekly. After the deadline, the voters of the best question can share 2 million credit equally. The voters of two second question can share 1 million. And the voters of, ga rules ɗin a nan. Ashe duk sanda mutum ya wannan kuma fa za a ɗauki credit ɗinsa. Don yanzu wataƙila kamar sun taɓa min credit ɗina fa. Ok, nan zan danna. Gaskiya ina ga sun ba ma ina ga sun taɓa min credit ɗina. Kun gani ko? Kun gani da 30 ne, yanzu ya koma 25. Kuma mutum sun ce mutum zai iya voting duka waɗannan. Mutum zai iya voting ɗinsu dukansu. To gaskiyar magana ni dai guda ɗaya na yi voting. An gane? So wannan dai shine, da kuma task ɗin. A ci gaba a yi ta claiming na daily kullum. Sai duk sanda aka yi aka kawo na vote kuma sai a zaɓi guda ɗaya a yi guda ɗaya. Yauwa mu dai ni dai na zaɓi wannan. Allah ya bamu sa'a. Ga su nan za ku gan su. Wannan dai su ne task ɗin. Yauwa, zuwa yanzu dai ina ga wannan shine bayanin yanda za ku yi. Idan kuka yi claiming point na yau, gobe ma ku dawo haka. Amma issue wajen voting ɗin nan, is better ku yi su duka, tunda dai sun ce idan mutum ya zaɓi na farko da na biyu da na uku duka, bayan an gama event ɗin, to za a raba waɗanda suka shiga wannan event ɗin credit, kowa zai samu. So kun ga idan har mutum ya ga abun ya kwanta masa zai iya yin gaba ɗaya. Amma idan kuma mutum ya ga kamar abun bai kwanta masa ba, kawai ku yi guda ɗaya kamar yadda na yi. So in na ƙara fahimtar akwai mutum zai samu point da yawa a ciki sosai, ni zan ƙara shiga in ƙara voting wani. To wannan dai shine. Sannan kuma yauwa wajen da za ku duba point ɗinku nan wajen dama na gaya muku gashi nan kamar wajen takalmin nan. Kun gani? Yauwa sai ku danna my credit, za ku ga point ɗinku. Shi kenan. Abu na gaba da za ku yi shine sai ku yi adding ɗin shi a matsayin application. Sai ku dawo nan wajen ɗigo guda ukun nan kamar wajen three column ɗin nan. Yauwa sai ku danna. Idan kuka danna sai ku dawo nan ƙasa wajen add to home screen, sai ku danna wajen. Kun ga za ku yi adding ɗin shi a matsayin application saboda kada ya ɓace muku, link ɗin ya ɓace muku. Ku yi ta tambaya, sai ku danna add. Yauwa to sai adding, har yanzu ku danna add. Alright, to yanzu kun ga kun yi adding ɗin shi. So za mu iya fita gaba ɗaya daga cikin Mises browser. Za mu gan shi a nan. Yauwa to kun gan shi ba? Gashi nan.
Kun ga QNA3, sannan kuma ga ɗan hoton Mises Browser a wajen. Yanzu za mu sake shiga cikin Mises Browser. Za mu iya shiga, za mu iya fita ma gaba ɗaya. Kun ga yanzu mun fita gaba ɗaya. So kun ga yanzu mun fita. So by the next time idan kun shiga, misali kun yi adding ɗin shi, idan kuka shiga ya nuna muku wallet ɗin yayi disconnecting. To abun da za ku fara yi shine sai ku danna ku sake connecting wallet ɗin. Amma duk sanda za ku yi participating event ɗin, wai duk sanda za ku yi claiming wannan point ɗin, ku tabbatar kun saka password ɗinku, kun maida wallet ɗinku akan network ɗin BNB. An gane? Kun ga yanzu ya fita ba? Abun da na gaya muku kenan. Idan kun ga wallet ɗin ya sauka, kun ga yanzu ya riga da ya sauka. Wallet ɗin ya sauka. To, wannan kuma ina ya ji ƙai ne. Kun ga wallet ɗin ya riga da ya sauka. Kun gani yanzu sun ce in sake sign in. To zan saka, tunda sign in ne already ai na buɗe wannan. To na buɗe account ai. Sign in zan shiga. Ɗazu da farko da na shiga sign in, maimakon in shiga sign up in buɗe, to na zo na ƙara shiga sign in. Yauwa, to kun gani ga wajen a nan. Zan saka email ɗina da password. Misali idan na saka password. Yauwa, to yanzu na saka password ɗina wanda zai buɗe kuma sign up za ku shiga. Amma da yake ni na buɗe sign in ne. So kun ga yanzu na saka password ɗina. Duk da na saka ma amma zai nuna min, wataƙila ya nuna min wallet ɗin bai yi connecting ba. So kun ga na duk da na yi sign in dole sai na sake connecting wallet. Kun ga sai mu sake danna connect wallet. Already mun san da wani wallet muka yi using, kun gani dole sai mun sake connecting wallet. To sai ku yi irin abun da muka yi ɗazu, ku tabbatar wallet ɗin ya yi connecting. An gane ai. Sannan kuma maybe ma kafin ku yi connecting wallet ɗin za ku iya danna nan wajen gashi nan. In kuka danna za ku ga wallet ɗinku. Sai ku dawo kan MetaMask ɗin, sai ku danna. Yauwa, idan kun danna, zan nuna muku wani abu. Wataƙila wani abu daban ko za ku yi wani uzuri ko za ku yi participate wani abu, wataƙila ku ce za ku canza wallet ɗin, za ku canza network ɗin kuma da shi Ethereum ko Optimism. So a nan wajen akwai inda za su nuna mutum ya canza network ɗin. Wato kun gani gashi nan. Kun ga yanzu yana kan BNB, to no need in canza shi. To idan kuma baya kan BNB wajen zan danna gashi nan. Sai mu danna wajen. Kun ga sai mu zaɓi idan ba kan BNB yake ba sai mu zaɓi na BNB. Sai mu danna kan BNB. Kun ga sai mu danna. Yauwa, da zarar mun danna kawai sai mu saka password ɗinmu, shi kenan an gama. To amma har yanzu akwai wani abu. Wato yanzu na saka password ɗin kuma yana kan network ɗin BNB. Yanzu na saka password. Wato kun ga yanzu ya buɗe. Wato kun ga sun ta ɗaukan BNB na gani ba? Sun ta ɗaukan BNB. Sun ta ɗaukan BNB. So kun ga ɗazu 0 1.7 yake. Wataƙila ma kafin mu kammala wannan test ɗin fa zai fi ƙarfin one point, zai fi ƙarfin $2. Amma Allahu a'lam, ba mu sani ba dai. To kun ga yanzu abun da ya rage 1.4, ɗazu kuma 1.7. So abun da nake so nuna muku dama a nan wajen. Wani lokaci idan kun shiga cikin MetaMask za ku ga nan wajen Ta nan za ku bi ku canza network ɗin, kun gani? A wajen za ku gani. To amma lokaci kuma za ku ga wajen ya ɓace. Misali, yanzu haka bari mu sake danna kan BNB ko mu je wani waje daban. Don idan ya ɓace wa mutum, wani zai ce to ta ina zai yi, ya zai yi ya dawo da shi. To sai ku dawo nan, gashi nan wajen da arrow. Gashi nan, sai ku danna wajen. Kuna dannawa sai ku dawo ƙasa wajen setting. Kuka danna wajen setting, sai ku dawo nan ƙasa wajen network. Kuka danna kan network, kun ga za ku ga wanda kuke so ɗin. Daga nan sai ku canza shi ta nan wajen. An gane? Wannan dai shi ne. Idan nan ya ɓace muku, kawai idan wannan wajen, don wannan ya fi sauƙi, ba sai kun shiga wani long procedure ba, nan wajen ya fi sauƙi. To wani lokaci za ku ga wannan wajen ya ɓata, ya ɓace, ba za ku gan shi ba. To sai ku danna kan MetaMask nan wajen. Idan nan wajen ya ɓace muku, sai ku sake dawowa nan wajen da wallet extension suke. Idan kuka danna wajen, kuna dannawa sai ku dawo kan MetaMask, sai ku sake dannawa. Da zaran kun sake dannawa, za ku ga wajen ya sake dawowa. Yauwa, za ku ga wajen zai sake dawowa. Idan ya sake dawowa shi kenan. Dama abun da nake so in nuna muku don na gama bayani. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. A yi ƙoƙari a yi shi. To, ga matsalar network ma. Wato kun ga yanzu ya sake dawowa. Muƙaddara da ya ɓace, to kun ga yanzu ya sake dawowa. To wannan dai shine bayanin yadda za ku bi ku yi wannan airdrop ɗin na QNA3. So saboda haka zan ba ku link ɗina, sai ku yi amfani da shi ku fara kuma. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Yauwa, idan za ku copy link ɗinku, sorry, wasu za su ce ina za su ɗauki link ɗinsu, referral link, referral code ɗinsu, ko in ce link ɗinsu. To sai ku su danna nan wajen inda nake nuna muku. Idan kuka danna, in za ku copy link ɗinku kenan, sai ku danna kan my network. Yauwa, to da zaran kun danna kan my network, za a nuna muku copy link ɗinku. Kun gani, invite now. Yauwa, so idan kuka invite mutane, abun da kuka samu daga wajen su za ku ringa claiming ɗin shi. Kun gane? Task one, invite my friends. Oh, mutum 20 ne ko me? To gashi nan dai yanda aka samu ya ku invite mutane. Yanzu zan danna nan wajen invite. So kun ga ga link ɗina, haka zan sharing muku shi. Sai ku yi register, kun ga na yi copy. To wannan dai shine bayanin. Assalamu alaikum.